أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu tashi a darasinmu na gaba a yau, labarinmu na zamantakewa, wanda za mu tashi a darasi na 6 insha Allah. Mun ji abubuwan da suka gabata a darasi, wato darasi na 21. Mun ji abin da ya gabata a darasi na 20 a lokutan da suka gabata. Mun magana akan mahimmancin karatu da kuma neman ilimi. Mun yi dai bayanai da suka shahi rayuwa duka, da bayani akan abubuwan da suka shahi mace, miye ita mace kuma me ta kumsa ko kuma ya take ne a rayuwar duniya. A darasin da ya gabata mun ji me ya wakana. A yau za mu tashi akan bayani akan lokaci, mahimmancin lokaci. Shi yasa ya ce wato alwaqat, lokaci. Ya ce da yawa daga cikin mutane wato suna kukan cewa suna da wato rarar lokaci, lokaci ya musu yawa, ko suna ɓata lokacinsu a cikin wasu al'amurra. Za ka ji mutum yana cewa shi bai san ma me za shi ba, bai da abin da za shi, bai san inda za shi ba, bai san abin da za shi ba. Wato lokaci ya mishi yawa. A madadin ya ribanci lokacin da yake da shi ta yi wani abu mai amfanin shi, sai zamna bai da wani aiki, sai kwana, sai wasa, sai kalle-kalle, sai wasu abubuwa da ba su da fa'ida gare shi, ba zai je abu mai amfanin shi ba kenan. To ya ce da yawa daga cikin mutane suna kukan ɓata lokacinsu da suke yi, tahiyar lokacinsu ba tare da sun fa'idanta ba, suna damuwa, suna jin takaicin wannan. Sannan kuma ba za su lura da abin da zai kawo musu fa'ida da wannan lokutan da suke rasawa ba, na zama ba tare da wani abu mai amfani ba, su ɓata lokuta ba su ƙaru da komai ba. Bai kamata su lura da irin damar da suke da ita ba kenan ta gushewar lokutan su, ba su damu da wannan ba ne, ba su kula ba lokaci yana tahiya, a kwan a tashi yau da gobe rayuwa tana tahiya. To ba za su lura da wannan gudun lokaci da ake yi ba, su yi abin da zai amfane su a rayuwarsu ta duniya ko ta lahira. Me ma'anar ɗan adam a rayuwarshi ta duniya? Ya amfana da lokacin shi domin ya ƙaru a fa'idar duniya ko kuma abin da zai ƙara da shi a lahirar shi. Ya zamo aiki za shi, karatu za shi, sana'a za shi, wani abu za shi na amfani, ko kuma zai tahi ya wata ibada misali. Ba zai zauna haka kawai ba, ba zai aikin komi ba, lokaci na ta a haka. To sai ce wato lokaci yana da sa'a 24, wato awa 24 kamar yadda kowa sani. A wato abin da aka sani a ilmance kenan. Za a tashi a ini, dare da ini yana da awa 24 kamar yadda aka sani. To ya ce haka ma kuma wato a wajen wanda shi ma wato yana ba da misalai ne guda biyu. Ya ce a wajen wanda zai amfana da lokacin shi, wanda zai karu da lokacin shi, ya abu mai amfanin shi, to yana da wato damar ribantar awa 24 ya yi abin da zai amfani shi, ya karar da shi a rayuwar shi ta duniya ko amfani shi a addinin shi a rayuwar shi. To haka ma wanda ba zai amfana da shi ba, lokutan dai su ne yadda wanda zai karu da su ya amfana ya aiki na ƙwarai yake da awa 24, to haka ma wanda zai zamna ya kwana ko ya yi wasa ko ya yi wani abubuwa na zaman kashe wando, haka shi ma awa shi 24 za su zo su gushe mishi. Sai dai bambancin su shine shi wannan ya amfana da lokacin nashi, ya ribanta da shi, ya ci gaba, ya karu da lokacin shi. Kuma wannan ya zamna bai karu da lokacin shi, bai amfana da komi ba, bai samu wata riba ba. Don haka lokutan sun gudana sun wuce ga kowannensu, amma waye ya ci ribar lokaci, waye karu? Kaga shine ya ce wato ga kowane ɗaya daga cikin mutane suna da awa 24 ta dare da wuni. Sai dai wanda zai samu dacewa a cikin wannan lokutan shine wanda zai karu da lokacin shi, ya ribanta da shi, ba zai zama haka kawai lokaci ya gushe ba tare da ya wani abu na amfani. Abin nan ilimi yake nema, karatu shike yi, sana'a shike, kasuwanci yake yi, wani abu da zai amfane shi a duniyar shi ko kuma a addinance ibada yake yi, ko dai mami zai wani abu da zai karar da shi a duniyar shi ko a lahirar shi. To haka wanda zai zauna bai amfana da komai ba, zai wannan lokutan za su wuce awa 24, bai samu komi ba, bai karo da komi ba. To sai ce babu wani bambanci wato Shi dai lokacin shi dai ne lokacin, ba za a ƙara ma wancan da ya yi amfani da shi ba, kai ba za a rage maka ba don baka amfana da shi ba. Haka zai zo gabata ya wuce ba tare da an ƙara ma wani ko an rage ma wani ba. Don haka wanda ya amfana shi ya ci riba, wanda bai amfana da shi ba shi ya haɗi kenan, ya yi asarar lokacin shi. Sai ce idan muna so mu ribanta da wannan lokuta namu, to babu makawa sai mun fahimci lokaci yana da kima, sai mun san darajar shi da matsayin shi. Mu gane cewa ashe lokaci shine rayuwa. Duka duniyan ma rayuwa ana ta saman lokaci ne. Tun daga lokacin da Allah ya halitta ta tana saman lokaci, tahiya ne take, tana ta tahiya har ta zo ta ƙare. Da haka an yi wasu mutanen da sura a wannan duniya yanzu babu labarinsu. Kuma da kuke raye a nan wani lokacin zai zo babu labarin ku, za a wuce da ku, lokaci ya wuce. Da haka ba za a da a maimaita ku ba. To haka dai rayuwa take tsaya. Don haka komai akan lokaci shi. To sai ce da mutum zai amfana in yana so ya karu da wannan lokaci nashi, to ya lura da kimar da ke ga lokaci da darajar shi da matsayin shi kenan. In ya mutunta shi, kimanta shi, darajar shi, sannan ne zai yi ƙoƙarin ribanta shi, saboda ya sa abu ne mai matsayi, mai daraja, mai kima, ba abu ne da zai zo ta a haka ba, babu wata karuwa. To in san wannan zai yi ƙoƙarin ribanta shi kenan. Sai ya ce za mu yi ƙoƙari mu ji wannan a rayuwarmu cewa lalle lokaci yana da matsayi, yana da kima. Sannan mu tsara a rayuwarmu ta gaba cewa lalle za mu yi ƙoƙari mu ɗauki nauyin abin da aka ɗora mana a kowane lokaci. Duk abin da ya kamata mu yi na amfani za mu yi ƙoƙari mu amfana da shi. Duk wani abu da yake a kan mu wanda ya kamata mu kula da shi, mu sauke nauyin shi, mu yi shi, to ya kamata mu amfana da wannan lokacin da yake gudana, mu yi ƙoƙarin tsayuwa da wannan. Misali ibada, lokutan ta sanannu ne, da lokutan ta sun yi sai ka je ka ibada. Aiki lokutan shi sanannu ne, da sun yi sai ka je ka yi aiki. Kai ma'aikacin gwamnati ne ko wani ma'aikaci na daban, kai sana'a kake yi ko ɗan kasuwa ko dai mai wani aiki. Don haka dai komi akan lokaci ne. To in ka tsara komi akan lokaci, ka san kana da tsari. Duk lokacin da abu yayi zaka je ka yi shi. Lokacin ibada ka yi, lokacin aiki ka yi, lokacin sana'a, lokacin kasuwanci, lokacin karatunka, lokacin hutawarka, lokacin kwananka da dai sauransu. Ga wanda suke rayuwa a ƙasashen Turai sun fi kowa sanin wato mahimmancin lokaci, saboda can sun ga ba a zaman banza, ba a zaman kashe wando. A tsarin Turai komai da lokacin shi, komai tsare shike. Za ka gan su ba su da addini, amma kuma suna da hankali, suna da wayo. Ba za su zamna haka su ɓata lokutan su ba tare da sun ƙaru da komi ba, su yi zaman hira, zaman shan shayi, zaman kashe wando. Babu wannan a Turai. Kowa sama harkokin shi yake, ko dai kana aiki ko kana karatu ko kana sana'a ko kana wani abu daban. Amma ka zamna haka kawai to yana da wahala. Amma irin wannan tsari sai a ƙasashe irin namu na Afirka, an taso an saba, sai ka ga mutane har fadodi gare su, har majalisu gare su na hira, su yi awoyi ba karatu, ba sallah, ba wani ibada, babu wani kasuwanci, ba sana'a, ba wani abu da suke. Awoyi su yi ta wucewa, su kawai zaman su suke suna hira. To wannan abun da aka saba a ƙasashe irin na Afirka. To shi yasa idan mutum yanzu yake da labarin mutanen da suke shiga Turai, zai san lalle lokuta suna da matsayi, suna da daraja. Zai ga cewa komai da lokaci ake yin shi. To da haka dai ce idan mutum na so ya ribantu da wannan, sai ya san darajar da ke ga lokaci da matsayin shi, sai ya ƙoƙarin tsara ma rayuwar shi yin komai akan lokacin shi. Duk abin da zai taso to ya san zai yi shi a cikin lokaci, ya tsara komai a rayuwar shi. To kaga wannan yana da muhimmanci. Sai ce wani a lokaci dai shine abu mahi matsayi, mahi girma a cikin rayuwarka kai ɗan adam. Ba za ka san da wannan ba, wato ba za ka san cewa lalle lokaci na da matuƙar daraja da kima ba a rayuwarka, wato sai lokacin da ka buƙace shi kuma ka rasa shi. Yanzu misali wanda yake raye ba zai san ƙimar rayuwar shi da yake akan ta ba, lokaci ne sananne yake ta akan shi. Ba zai san wannan sai lokacin da mutuwar shi ta zo, sai ya ta ganin irin lokutan da ya ɓata da irin damammakin da ya kubuce musu bai yi amfani da su ba. Yanzu ga lokacin nashi ya ƙare na zaman shi a duniya kuma zai tahiya. Kaga da za a ce a dakata mishi minti guda da zai buƙaci hakan, amma lokacin shi ya babu ƙari. To haka ma ga wanda yake yanzu misali yana lahiya shi ƙalau, yana da dama ya yi komi sai bai yi ba, sai lokacin da ciwo zo kama shi ya kwanta, sai ya san darajar da ke ga lokacin da yake da lahiya, da ya samu dama ya aiki da su da ya ƙaru. To haka ma wanda yake wato yana sarmayin shi matashi, in tsufa zo mai zai koma nadamar Irin lokutan da ya asara bai amfana da su. Wannan dai shine wato darasinmu ne.